Wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ke ku Hajara, me isa da tsohon cikin ki dinga cewa za ki fita? Ai fita bai dace da ke yanzu ba, inda cikin ki ɗin ya tsufa kamata yi ki huta. Mu lokacin da muke mutanen da, in ciki ya wata 5 ba a fita. Sai lokacin da Allah ya sauke ki lafiya, saboda baki san irin wanda zaki gamu da shi ba. Babu kyau, kar ki fita.
Dama babu gidan barka ne na so in je, amma na fasa.
Yauwa, ko kefa, ai gara ki dinga jin maganar mijinki. Shi za ki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Bari in tashi in je in ja ruwa.
To, Allah ya albarka, a ɗebo a sannu sannu, ki ɗebo wanda za ki iya. Sannu, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba. Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Maka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutum.
Dan Allah ina ka shiga? Tun safe da ka bar gidan nan baka sake juyo mu ba. Ina ta faman kiran wayanka bana samu.
Ba ki gani. Waya ta ce ba caji. Tun da na fita babu caji. Kuma da na je shago ma ban samu wuta ba. Kuma abin da ya sa kika yi ta kira na baki same ni ba. Kuma dalilin da ya sa mu mai da hankali in sa caji ba. Kayan wata amarya ne a gabana. Ina ta ƙoƙarin in ga cewa na kammala kayan.
Amma fa sau uku ina aikawa. Sai a ce min ka daɗe da fita baka dawo ba.
Ina ganin lokacin da kika aika sau uku bana nan. Na je kasuwa ne. Kuma kin san yanayin kasuwa.
Amma dai
Dakata.
Illar baki.
Abin da nake so da ke a yanzu, ki maza ki je ki dafa min ruwa zan yi wanka. Baba, ina kwana? An tashi lafiya?
Wai jiya ina ka je ne har dare na kwanta baka dawo ba, lafiya?
Baba kenan. Kin san yanayin aikin namu. Aikin ne na da wahala. Kuma jiya wani mutum ne ya zo ya ɗauke ni. Mu yi nan, mu je can, mu gwada can.
Ya sa ni aiki can, ya sa ni aiki can. Ina gaya miki dai har sai da dare yayi.
Shi na gani ai.
To so bayan dare dai yayi bamu gama ma, haka dai na tafi na bashi. To lokacin da na zo kin yi bacci.
Gajiya ne da zaman jiran ka nace to Allah ya ji mu alheri. Shine na shiga ɗaki na je na kwanta.
Sai na ga bai kamata in tada ke ba. Shi sa na kwanta. Yanzu ma kin ga dai na shirya. Fita zan yi.
A dinga dai kula da mutanen da za a dinga kiran ka aikin, a dinga kula da su. Yanzu ba a kiwon dabba, mutum ake kiwo. Ubangiji Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye ka.
To, baba ni zan fita.
To, Allah ya kiyaye.
Mai gida.
Ina jinki.
Wai dan Allah me yake faruwa ne? Me yake damun ka? Na ga gabaki ɗaya kaman ba a hayyacinka kake ba.
Lafiya ta kalau, babu abin da ke damuna. Ke wai me yasa na gaya miki magana ne ba kya ji? Kin tambaye ni kin ce akwai wani abu da ke damuna, na ce miki ba abin da ke damuna. Kuma sai ki dame ni da maganganu kala kala kala. Babu abin da ke damuna, ni lafiya ta kalau.
To shikenan. Ka ga dai yanzu zaka fita. Gashi bana sha'awar komai. Dan Allah ko awara ce ka siyo min a can bakin layi.
Ke ko da yaushe sai ki dinga ƙoƙarin ki bata min lokaci ko? Kin ga in kina sha'awar awara ki shiga ɗaki ki ɗauko hijabi ki saka ki je ki so da kanki.
Amma dai duk saurin da kake ka tsaya ka kula da ni ko dan ɗan da ke ciki na.
In kula da ke.
Yar haukin yi asara dan baki gaji.
Mai gida fa. Mai gida.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ni gabaki ɗaya ban san me ke damun shi ba. Ko kana so ko baka so sai mun je asibitin nan.
Ni wannan abun yana bani mamaki. Ya za a yi rana tsaka ki zo ki tayan min da hankali ki ce wai sai an je asibiti? A wanne dalili?
Dalilin gwaji. Wallahi sai mun je an gwada ka an gwada ni.
Kinga, Hajara, mamaki kike bani. In mun je asibiti wanne gwaji za a yi mana? Gwajin malaria ko typhoid?
Kaga malam, karkare na ma hankali kamar yadda ni ban san abin da nake yi ba.
Kinga, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zan fita neman kuɗi ki zo ki tayan min da hankali. Wani gwaji za mu je? Wani asibiti za mu je?
Kaga ni in ban ɗaga maka hankali ba ai kai ka ɗaga mu.
Kinga, duk wa'annan maganganun naki ba gane su nake yi ba. In za ki fito a mutum ki kalle ni ido cikin ido, ki fito a mutum ki gaya min abin da kike nufi.
To ce ma akai kana da cutar ƙanjamau.
Hayaniyar me na ji kuna yi ne? Hajara, me ya faru? Tun ɗazu nake jin hayaniyar ku. Hayaniya ta ƙi ƙarewa.
Ni wai ina kake ta janmu ne kamar tinkiya kana ta tafiya da mu ba ka ma san gidan ba ne?
To ba lalibi ake ba?
Dama baka sani ba ne ka jawo mu ta nan?
Nema za mu je, kuma in dai mun je sai mun nemo shi.
Dama he baka san gidan ba.
Ban gane ban ni na ce maka ban sani ba?
To kace lalume lalume kuma.
To ai ba ni ban ce maka kai ne ba Hausa bakinka.
To.
Kai ne Hausa ba ta ishe ka ba, me wani lalume lalume?
Kai kai. In kai burburi yanzu maskara ya min diya.
Kai kai kai, wannan harbe harben iska duk ba zai kai ka ga wannan ba. Kai bari fa ka ji yanda na fahimci iskancin ka ya ƙara gaba. Ka fahimci madafan iko na sun ragu. To addu'a nake Allah ya bani iko da nasara, mukamai nasu da hannuna, wallahi na kwabe ka.
Ka daɗe baka kwabe ni ba.
To za mu gani ai. Kai ta kuka wallahi ba zan mayar ka ba.
Kai ni ba ina daidai da kai ba.
A to ni a kwance ka ganni. Ko? Ni a kwance ka ganni ba daidai nake da kai ba.
Yani yanzu ni ko gata aka gani aka taimaka za ta yi aikin arziki, ai za ka ce a'a.
Ba noni mi.
Wallahi ni ma mu nani.
Kuma ba haka ba ne.
Wodi yatsa.
To kal ba haka ba, yanzu ya za a yi mu samu gidan? Ni fa a gaje nake fa.
To ka biyo ni kawai. Mu ƙara gaba mu gani. Mu je ƙara.